ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أنبئكم بخير من ذلكم، للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله، والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه وحكم بشريعته إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan dare mai albarka, 4 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1400 da shekara 46, wanda hakan kiyaye daidai da 4 ga watan 3, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam, idan tarihi ya inganta, shekara 2000 da shekara 25. Muna nan a cikin wannan littafi mai albarka na Tafsir Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa, a cikin wannan gari na Tawa, a wannan masallaci na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu da ke unguwar Maɓoyar Amare, ko kuma masallacin Ullu kamar yadda aka fi sani. A jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 14 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran, sura ta uku a jerin gwanon surori idan ka faro daga Fatiha da Bakara sai Ali Imrana. Yau za mu tashi a farkon aya ta 15. Allah ta'ala ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أنبئكم بخير من ذلكم، للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله، والله بصير بالعباد.
Allah ta'ala ya ce, Kul, ka gaya musu ya Muhammad, wato ka gayi liƙaumika, ga mutanenka, a unabbi'ukum, shin ukhbirukum, in ba ku labari, bi khairin min zalikum, ga abin da yafi alkhairi daga waɗancan ababe da aka ambata jiya.
A cikin karatunmu na jiya, mu ambaci aya wadda Allah ta'ala ya gaya muna abubuwa waɗanda Allah ya ƙawata su wa muminai. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. Abubuwa guda takwas waɗanda su ne sha'awar ɗan adam take ratayuwa zuwa gare su. Ɗan adam yana son waɗannan abubuwan. To sai Allah ya ce, tambayi al'ummarka, shin ko suna so Allah ya gaya musu abin da ya fi wannan abin? Domin waɗannan abubuwan na sha'awa abubuwa ne wanda suke ƙarewa, kamar yadda Malam ya bamu a cikin tafsirinsa. Abubuwa ne wanda ranka yake so kuma za su ƙare, wata rana za a neme su a rasa. Mata ne kake da su, wata rana za a rasa su. Diya ne kake da su, wata rana za a rasa su. Dukiya kake da su ita, wata rana za a rasa. Da zai zo kamar yadda lokaci ya zo a can baya baka da su, to haka kuma za a wayi gari kuma babu waɗannan abubuwan. To sai Allah ya ce, shin a baku labarin abin da ya fi waɗannan alkhairi? To kamar masu saurare kamar sun ce, Allah, muna so. Sai Allah ya ce, to lilladhina taqaw, wasu ce ma shubuha wa bai waja'ala bainahum wa bainahuma shubuhatu, ko ya sanya ababe waɗanda suke shubuha ne a tsakanin halal da haram. Ma'ana ga abubuwa nan wanda kai tsaye babu hukunci ko aya ko hadisi wadda ta ce abin nan halal ne kai tsaye, sannan babu hadisi wanda kai tsaye ko aya wadda ta ce abin nan haramun ne. Sai Allah ya sanya su a tsakiya. To ire-iren waɗannan abubuwan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa man ittaqa shubuhati, duk wanda ya ji tsoro ya kiyaye daga abubuwa wanda suka zamanto shubuha ne, faqad istabra li dinihi, to ya barantar da addininsa, wa irdihi, kuma ya barantar da mutuncinsa. Ma'ana abin da yake nufi a nan, idan ka kiyaye daga shubuha, baka afka ma abubuwan da ya zamanto shubuha ne, to baka samu matsala a cikin addininka. Haka baka samu matsala a cikin ɗabi'unka ko a cikin zamantakewarka da mutane. Kar ka ɗauka duk abin da kaga mutane suna yi, kai sai ka ce abin nan halal ne ko sai ka haramta shi. Komai kana so sai ka halatta shi, ko kuma komai kana so sai ka haramta. Akwai abubuwan da suka zamanto ɗabi'a ne na Bahaushe. A cikin al'adar Bahaushe, abin da muka sani ga Bahaushe, shi Bahaushe ga al'adar shi, bai san idan ɗiyar shi ta zo gida wajen shi, musamman in nace Bahaushe ina nufin Bahaushe musamman Nijar ko Bahaushe na Najeriya, zai yi wahala kaga Bahaushe ga ɗiyar shi saboda ta yi wata tafiya mai nisa, ko kuma shi uba ya yi wani tafiya mai nisa, idan ya zo gida ka same shi yana rungume ɗiyan shi mata, musamman wanda suka zama to manya ne, balagaggi, wadda ta balaga ta girma, kaga uba ya rungume ɗiyanta. Ga al'adar Bahaushe zai yi wahala kaga haka nan. Amma ga waɗansu al'adu, musulmi ne masu imani, amma wannan saboda al'adar su haka take, su ba su ɗauke shi komi ba. Musamman yanzu ka ɗauka Bayarabe, yanzu Bayarabe na iya zuwa ya shigo gida ya rungume ɗiyan shi, ya runguma matar shi, kowa yana iya runguma shi, babu ruwan shi. Ga al'adar shi wannan ba komai ba ne. To kai yanzu mai da'awa, mai wa'azi, da ka zo wajen wa'azi cikin ire-iren waɗannan mutanen waɗanda baka san al'adunsu ba, baka san da suke ba, sai ka ɗauko ire-iren waɗannan abubuwan sai ka ce haramun ne, kai sai ka haramta musu. Haka akwai matsala. Ba ka haramtawa saboda me? Saboda su ba su ba haramta musu ba. Babu aya ko hadisi wanda ta zo maka akan cewa uba ko uwa wanda ya zo ya rungume ɗiyar shi da murna akan wani abu da ya faru ko an jima ba a haɗu ba, ya zama to haramun ne. To amma ka zo ka rungumi matar da ba taka ba, wannan kai tsaye ma haramun ne. Wannan bai buƙatar sharhi da wani tawili, wannan haramun ne. To da haka manzo Allah ya ce, wa man ittaqa shubuhati, duk wanda ya gudani abubuwan da suka zama to rikitattun al'amura ne, to faqad istabra li dinihi, ya barrantar da addinin sa, wa irdihi, da mutuncinsa. Shine a nan madaukakin sarki yake cewa, lilladhina taqaw, waɗanda duk ji tsoron ashubuhat, shubuhi, to inda rabbihim, su sani a wajen ubangijinsu suna da jannatin tajri, aljanna wadda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta, wato tajri min tahti al-anhar, ƙoramu na gudana a ƙarƙashin wannan aljanna. Aljanna ƙoramu ne suke gudana, anhar Allah ya ce, Allah bai ce nahar ba. Idan muka duba a cikin Suratu Muhammad, wanda shine aka fi sani Suratu Muhammad, ana ce mata Suratul Qital.
Madaukakin sarki ya siffanta mana wannan aljanna. Allah ta'ala yake cewa: mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa. Allah sai ya bayyana mana waɗannan ƙoramun da ya ce suna gudana a ƙarƙashin aljanna, sai ya ce a cikinta akwai anharun, akwai ƙoramu na ruwa, min ma'in, na ruwa, ghairi asinin. Wannan ruwan nan ba cuɗanyayyun ruwa ba ne, ba gurɓatattun ruwa ba ne, a'a, ruwa ne masu daɗin sha. Ghairi asinin, ba su da gurɓata, ba su da abin nan, ba su da me ake cewa, ba su da garɗi na rashin daɗi wajen sha. Wa anharun min khamrin ladhatin lisharibina. Sa'annan a ciki kuma har yau akwai kuma ƙoramu na giya. Wannan giya ladhatin lisharibina, mai daɗi ce a wajen masu sha, ba irin giyar duniya ba ce wadda idan mutum ya sha za ta kautar mai da hankali. Ladhatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa. Mun baro guda ko? Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu. Akwai ƙorama ta nono wadda nonon nan lam yataghayyar ta'amuhu, ɗanɗanonsa bai ya canzawa. In ka je ka siyo laban ko ka siyo ankor ko ka siyo tarmamun adar ko ka siyo wane ne, in baka sa ko ka sa su a cikin frigo, akwai wani kwanakin da idan suka yi za su canza. Haka ne, saboda a cikinsa akwai wani produit da aka sa. Wannan produit kin ya zama dole ne sai canza waɗannan nonuwan. To ba da su ba, ko akwai wata madara wadda an da sunan minahi ka ƙasar da muka kora shekaran jiya. Kun san sunan da aiko? Eh, Faransile wani ba duk wanda aka taɓa minahi ka ƙasa ai ya san ta. Eh, minahi ka ƙasa Faransile. To ko ita kabbarta ba a cikin ba kai conservanta da kyawu ba, kai ba conservanta kai ba, ko cikin galas ka sata, akwai lokacin da idan ta kai, idan ka diba sai aka ga an ce maka ta yi périmé, ta lalace. To ta aljanna fa, Allah ya ce lam yataghayyar ta'amuhu, ɗanɗanon ta bai canzawa. A cikin suratul ra'adi nan ma Allah ya kawo mana misalin aljanna: masalul jannati allati wa'ida almuttaqun, misalin aljanna wadda aka yi tanadin ta ga masu jin tsoron Allah. Tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramuna gudana a cikin ta. Ukuluha da'imun wa dhilluha, abincin da ke cikin aljanna yana nan ne tutur, baya karewa. Wa dhilluha, haka nan inuwar ta tutur take, ba ta karewa. Tilka uqubal ladina taqaw, Allah ya ce wannan ita ce makomar wanda ji tsoron Allah. Wa uqubal kafirin nar, amma su waɗanda suka kafirta makomar su ita ce wuta. To nan duka dai abu guda ne. Madaukakin sarki ya ce lil ladina taqaw, waɗanda ni ji tsoron Allah. Duk waɗanda suka sanya jin tsoron Allah shine abin da ke gaban su. To madaukakin sarki yake cewa inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, jannatin tajri, suna da aljanna wadda korama take ko koramu ke gudana min tahtiha, a ƙarƙashin ta. Khalidina, Allah madaukakin sarki ya kaddara musu dawwama, ay muqaddirina al-khuluda, an kaddara musu dawwama ne fiha, a cikin ita wannan aljanna, idza dakhaluha, yayin da duk suka shige ta. Allah ka samu aljanna da rahmarka. Aljanna, duk wanda ya shiga aljanna baya fita, ba a fita aljanna, ba kamar wuta ba ce. Ita wuta, hakika Annabi sallallahu alaihi ya ce akwai duk mutumin da ya mutu, duk mutumin da ya mutu musulmi, a cikin zuciyar shi akwai koda daidai da ƙwayar zarra ne na imani, to bayya da wama a cikin wuta. Ko ya shiga wuta, ko Allah ya sa shi wuta, to Allah ya sa shi wuta ne don ya ƙona shi sakamakon wani laifi da ya yi. Kuma akwai lokacin da idan an kai wannan lokacin sai Allah ya hidda shi. Ashe akwai waɗanda ba su dawwama a cikin wuta, akwai wanda in sun shiga kuma za su dawwama. Duk mutumin da ya mutu yana shirka da Allah, to in ya shiga cikin wuta ba zai hita ba. Duk wanda ya mutu yana shirka, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah bai gafarta wa mutumin da ya mutu yana hada shi da wani. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u, amma Allah yana gafara wa wanda ya aikata wani aikin da bai kai shirka ba, kuma shi ma sai ga wanda Allah ya so. Kar ka ce a'a, ni ai ban yin shirka, to tun da ban shirka ai ko ni na shiga wuta zan fito. A'a, ai wutan nan malam, ai wutan nan malam, ka bari dai mu leƙa, ba shiga ba, mu dai leƙa don mu gawar take.
Kama a leƙa.
Eh?
Kama a leƙa.
Ka a leƙa, ya yara mai ce gan ma a leƙa. Gan ma a leƙa. A'a, ka san idan aka je lahira, bayan mun shiga aljanna mun more, ko muna ci gaba da morewa a cikin aljanna, yayu za mu tuna da irin su Macron. Irin su Macron ko? Tun da dama a duniya da yawa mu gansu ba. Za mu tuna da irin su Macron, irin su Jagabush, da irin sauransu, irin 'yan banza-banzan nan. Sai muka je lahira muna cikin aljanna sai mu ce, "Kai, Allah, ina dai a gwada muna Macron ɗan banza." To ai, yana ina za a gwada mana shi? Wuta ko? Kenan dole sai mun leƙa. An gane ai, mu ba hitowa za mu shiga wuta ba wajensu. A'a, kware muna su za a yi, ga su can ana gasa su. Amma in sun mutu ba su tuba ba. Amma in sun tuba kuma shi kenan. Hai, amma Allah kaka ba su damar tuba, don sun yi ɓanna. Ko bai kamata a ce haka ba? Eh? Fa tala'a fara'ahu fi sawa'il jahim. Sai mu leƙa, sai mu hango sa. Ka gani ara maka gani da ma ya kawo maka aya. Dan maka aya kanka take aiki ba kaina ba. An fahimta? Ka san mabannaci in ya ɓanna irin wagga tasu, ba a fatan masu shiryu. Akwai wanda kana fata ya shiryu, misali, wanda kake fata ya shiryu, wanda musulmi ne, amma kuma son rai ya sa ya afka cikin ɓanna. To wannan kana mai fata Allah ya shirye da shi ya gane inda gaskiya take dan ya dawo. Amma wanda shi dama ɓanna sunan shi, shi kanshi sunan shi ɓanna, ba ka fata ya shiryu. Diba Fir'auna. Fir'auna ai yayi ta'addanci. In ana yi ma wani roƙon ya shiryu, da Annabi Musa ya roƙi Allah Fir'auna ya shiryu ko? Amma Annabi Musa bai roƙi Allah ya shirye da Fir'auna ba. Ƙarshe Annabi Musa roƙon ya Allah ya darkake Fir'auna, Allah ya halakar da shi, da shi da mutanen shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai irin waɗannan mutane da suka rayu a tare da shi, addu'a ya Allah ya darkake su, Allah ya azabtar da su. Dan haka mu ma tafarkin su za mu bi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, ko laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun. Ana karanta da uswa, ana karanta da iswa. Dan haka mu wannan hanya za mu bi, Allah ya darkake su. Da masu hali irin nasu duk Allah ya mutsa su. Ka Allah ya ba su damar tuba, balle su je lahira su nuna gwalo. Ai Fir'auna haka ya so yayi. Ya so yayi ma Annabi Musa gwalo. Lokacin da Allah zai halakar da shi, da ya tabbatar da cewa babu mafita yanzu halaka ce zai yi. Annabi Musa ya ƙetare da shi, mutanen shi sun ƙetare ruwa. Yanzu Fir'auna da ya zo da mutanen shi yana gaya ma mutanen shi, "Ai na gaya muku ni Allah ne." Ai mun karanta cikin suratu Abasa ko? Da yake cewa "Ana rabbukumul a'la." Fir'auna ya ce shi ne ubangiji maɗaukaki. Yanzu da ya zo bakin teku, suka zo suka biyo su Annabi Musa. An zo bakin teku sai teku ta tsage. Alhali bai san shi Annabi Musa shi ne Allah ya ma umarni ya ce, "Idrib bi asakal bahar." Bigi wannan tekun da wannan sandar taka. Da ya bugi tekun, fan falaka, sai tekun ta tsage. Fa kana kullu firqin, sai kowane ɓangare na tekun ya zamanto ka taudil azim, kai ka ce wani katon dutse ne sandarare, ta sandare kenan babu ruwa, suka shiga suka wuce. Fir'auna da ya zo ya ce, "Haba, ai mun gaya muku mu Allah ne. Mun ga teku ma ta ji tsoron mu ta buɗe." Da ya shigo, yana shigowa, Allah ya ce me? Sai muka yi umarni da ruwa, muka ce su haɗe. Ruwa ya suka haɗe. Da Fir'auna ya ga ruwa sun haɗe, ya tabbatar da menene yanzu? Halaka zai yi. Sai ya ce, "Amantu, na yi imani, billazi amanat bihi banu Isra'ila." Da wannan bai san kowa yi. Da wannan wanda banu Isra'ila suka yi imani da shi. Malaman tafsiri suka ce a nan, inda cewa yi "Amantu billahi", da ya kira sunan Allah ya ce ya yi imani da Allah, to fa magana ta kare. Da an gama. To amma da yake Allah bai son shi ma ya shiryu, tunda Annabi Musa bai roƙa mai shirya ba, sai ya ce "Amantu billazi amanat bihi banu Isra'ila." Wai na yi imani da wannan wanda banu Isra'ila suka yi imani da shi, wa ana minal muslimina. Sai ya ce ai ni ma daga yau na zamanto cikin musulmi. A nan malamai suka ce mala'ika Jibril ne ya zo wurin aiki. Da abin, wata rana yana sauraron wani malamin mu Sheikh Bashir Gana. Ka san in malam na karatu irin wannan wurin, akwai wasu hikimomi da malam ke sa ka, Allah ƙara malam basira. Malam ya ce sai Jibril ya zo ya ce wa Annabi Musa, wani yaƙin ku annaba ya ƙarhin ku, ko bar mu, mu aikin namu ne yanzu ba naka ba ne. Musa.
Jibril sai ya sa fufuken shi na dama, ya ɗebo laka ta can ƙasar teku, sai ya taɓa mai gabaki, ya taɓa mai Fir'auna gabaki. Sai Allah ya ce mai: "Al'ana, yanzu ne za ka yi imani, wa qad asaita min qablu, alhali can baya ka yi taɓanna, ka saba ma Allah, wa kunta minal mufsidina, ka zama to cikin mabannata. To fal yawma nunajjika, yau za mu tseratar da gangan jikinka. Fal yawma nunajjika bi badanika, yau za mu tseratar da gangan jikinka, litakuna liman khalfaka aya, domin gangan jikin nan taka ta zamanto ga waɗanda za su zo baya gare ka abin lura, abin fahimta." Inda za ka san kafiri kafiri ne, arne arne ne. Ya kamata idan ya ga gawar Fir'auna ya gane cewa akwai wani fa, akwai wani mai ma'aikaci ba, ya san cewa akwai Allah. Amma ina, duk wannan bai samu sun yi imani. Allah ka shirye da mu. Madaukakin sarki yake cewa an kaddara musu alkhulud, zama a cikin ta, idza dakhaluha, yayin da suka shige ta. Wa azwajun mutahhara, sa'annan suna da mata a cikin wannan aljanna, waɗannan matan kuma masu tsarki ne, min alhaid, wanda ba su yin haida, wa ghairihi, da ba wani abu wanda yake kama da haida, mimma yastaqdhar, wanda ake ganin kasanta ne. Malam, in ka shiga aljanna a ramma 70 za a baka.
Allah.
Mace 70 za a baka, malam. A musawa yaya da wa za a kishi? A yanar duniya ke kishi. In ka yi mace guda ka karo ta biyu su ta bala'i, in ka karo ta uku da gaba ɗaya, in ka kawo ta huɗu a ce munafikin mata. Yanzu ka munafikin maza. Yanzu wanda shi bai da niyyar ƙarin aure, da ka zo kai ka ai mu guda ta ishe mu, guda tamka huɗu, ina guda ta zanta ka huɗu da Allah ba da mace guda za ta zama tamka da huɗu, daidai ce, sunanta ɗaya. Eh, arama mace guda ko sunanta guda, babu wanda za a yi ta zama tamka huɗu. Kai dai guda gare ka, to zama da gudarka ta hana maka ƙari ko, to Allah ya sauƙaƙe. Eh, ta hana masa ƙari. Wallahi ma za ku ji tsoron Allah ku ƙara aure. Ha? Ana bisa hanya, to Allah ya taimaka. Ku ƙara aure. Matuƙar kun san cewa za ku yi adalci, to ƙara aure. Amma in ka san ba za ka yi adalci ba, Allah cewa ai ka ƙara. To yanzu ina ne matsalar take? Yanzu tana can cikin, to kai wa ga maka zai yi adalci? Tana ta tara huɗu yanzu cikin ranta ta ce, "Hey, yaji mai adalci, adalci za shi." Yo ba adalci, ke ya aka kisa bai da adalci? Shin ya yi miki wani abu na rashin adalci? A ita ne yanzu magana ta ai aka kawo ta kaza za a yi. Shi ko duk namijin da kaga ya ƙara aure mai muta guda, in kaga ya ƙaro ta biyu, ko mai biyu kaga ya ƙaro ta uku, ko mai uku kaga ya ƙaro ta huɗu, to ɗayan abubuwa guda uku suke sa namiji ya ƙara aure. Ɗayan abubuwa guda uku, duk namijin da ya ƙara aure bai wuce waɗannan abubuwan guda uku. Eh, ba haɗi zan yi ba. Eh, amma a ta abinci ko, amma abubuwa ne guda uku wanda suke sa namiji ya ƙara aure. Allah ka samu dace. To waɗannan matan na aljanna waɗanda za a ba mazaje su, mata ne waɗanda mutahhara, ba masu tsarki ne su, ba su haida, ba su al'ada, ba su bayan gida, ba su tsari, ba su haihuwa, ba su komi, su masu tsarki ne. Wa ridwanun bi kasri awwalihi, wato ana cewa wa ridwanun aima farkon kalmar kasra a ce wa ridwanun, wa dammihi, ko kuma ai sa ma ra'un damma a ce me kenan, wa rudwanun, a sa mata damma. Lugatani, mala ya ce wannan yare ne guda biyu, ai rida kathirun, za su samu yarda mai yawa, wato bayan Allah ya sa su aljanna. Jama'a, mu diba wannan aya, waɗanda suka ji tsoron Allah, Allah ya ce abin da zai ba su, Allah zai sa su aljanna da farko kenan. Idan aka sa su aljanna, abu na biyu, za su dawwama a cikin wannan aljanna. Abu na uku, Allah zai ba su mata masu tsarki. Abu na huɗu, Allah zai yarda da su. Dama shi ne ƙarshe. Lokacin da Allah ya ce ma 'yan aljanna na yarda da ku, to magana ta ƙare. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Lokacin da aka kare hisabi kakaf, 'yan aljanna sun tafi aljanna, 'yan wuta an tura su wuta. Da sai a zo a ce musu, Allah zai zo ya ce ma 'yan aljanna, shin kun yarda da abin da ni baku? Sai mu ce Allah mun yarda. 'Yan aljanna, kun yarda da abin da ni baku? Sai mu ce Allah mun yarda. 'Yan aljanna, kun yarda da abin da ni baku? Sai mu ce Allah mun yarda. Shi kenan sai Allah ce to ni ma na yarda da ku. Allah ya yarda da mu, magana ta kare. Ai ko a duniya, kai ko a Niger aka ce ga wani can, wallahi yarda dai ne a wajen mai martaba mai girma Cani, ya yarda da wani, ya kake gani? Na'am, a ce Cani ya yarda da wani, duk shawarar da zai yi ai sai ya biɗo wani. Da Allah ya kake ganin matsayin shi a cikin Niger? Kai ba a Niger ba, ya matsayin shi zai zama to yanzu a cikin Afirka? Kai ba Afirka ba, ya matsayin shi zai zama to a duniya? A ce wanka yarda ne a wajen shugaban kasa, ka sai yana da girma. To Allah ne zai cewa ya yarda da mu, shine wa ridwanun min Allah, da yarda daga wajen Allah. Allah ya ce wallahu basirun, Allah masani ne, alimun mai gani ne, masani ne bil ibad game da al'amarin bayinsa, fa yujazi kullum minhum bi amalihi. Allah zai saka kama kowane bawa da aikinsa. Sai Allah ya ce
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
Gaskiya ne.
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Allah ya ce su waɗannan waɗanda Allah ya yarda da su bayan ya sanya su aljanna, ko waɗanda aka ba su labarin abin da yake yafi abincin na shubuha da ya wuce wanda yake sha'awa su ta kai gare shi, sai Allah ya ce su ne allazina yaquluna, waɗanda muke cewa ya rabbana, ya Ubangijinmu, innana amanna, Allah mu mun yi imani, yani saddaqana bika, Allah mun gaskata da kai gaskiya ne, wa bi rasulika, Allah mun gaskata da manzonka gaskiya ne, faghfir lana dhunubana, ya Ubangiji ka gafarta mana zunubanmu, wa qina azaban nar, kuma ka tsare mu, ka kare mu, kai muna katanga, kai muna shamaki daga azabar wuta. Allah kai muna katanga ƙarhe wanda ba ta hudewa daga wuta. Allah ka kare mu daga wuta. Malam, wuta zahi gare ta. Jama'a, kun san wuta kuwa? Kun san wuta? Ba irin wannan wuta ta duniya ba, ko wannan da aka zo aka haska muna. Ba irin wannan wuta da muke gashi, muke dahuwa da ita ba. A'a, wuta ta lahira. Malam, hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa ita wuta ta lahira, Allah ya hura wuta, ya hura wuta, ya hura wuta kusan shekara 70, sannan ta canza daga ja, ta canza ta koma baka, ta canza kaloli shekaru 70 70 ana canza, ana hura ta, tana canza kaloli, kai sai da wutar da ta zan baka kirin. Manzo Allah ya ce wutar jahannama baka ce. Wutar duniya wace iri ce? To wutar jahannama manzo Allah ya ce baka ce, bakan ma kirin. Wannan da muke amfani da ita ake dahuwa, ake kunna climatiseur, ake kunna wane ne, ake wane ne da menene da su, kashi guda ne cikin 70 na wutar jahannama na zahi, min harri jahannama, ba min nari jahannama ba. An gane? Ba ita wutar karan kanta ba, a'a, zafin wutar jahannama. To wannan da muke amfani da shi na duniya 1 bisa 70 ne na zafin wutar jahannama, ba na wutar ba karan kanta. To ku gaya mai, in wutar ce karan kanta ya zai zama? To yan uwa, wutar nan tana da bala'i ko? Allah ka kare mu. Diba wani malami ko wani mawaki yake cewa a cikin littafin balaga, yace: "Ana kalma'i in raditu safahan wa idza ma sakhittu kuntu lahiba." Yace idan ka zo ka same ni ban wada, ka same ni cikin hankali kwance, to sai ce kamar ruwa nake, saboda tsaban natsuwa ta zaka same ni kamar ruwa.
In ka ɗibo ruwa ka zuba, yaya ruwa suke? In ka zuba ruwa cikin bido, cikin so, cikin bokiti ko cikin roba, ka zo ka cika da ruwa ko cikin taro, yaya ruwan suke? Za gan su lum a zamne. To ya ce haka nake in ka same lahiya lau. Amma ce wa idza ma sakhitu, amma duk lokacin da na yi hushi, in na hasala, ya ce kuntu lahiba, sai ya zama to kamar halshen wuta. Ka san wuta, wannan halshen mai na saman nan yahi cikin da zahi. In an ka hura wuta tana ci balbalbal, in ka sa hannu ciki baka jin komi gare ta. Amma kowa da sama inda take, inda harshen nake, ka azo hannu ka gani, ta hi zahi. Allah ka kare mu daga wuta. Don haka madaukakin sarki ya ce mana a cikin suratu at-Tahrim: ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku wanda na imani, ku kare kawunanku, ku kare iyalinku daga me? Daga wuta. Wa qudaha an-nas wal hijara. Ita wannan wutar makamashinta su ne mutane waɗanda suka saba wa Allah, wal hijara, da manya-manyan duwatsu. Diba ka gani, mutane da aljanu, shaidanu wanda duk saba ma Allah, su ne makamashin wuta ranar alkiyama. Amma nan duniya da me muke makamashin wuta? Da itace da mai, ko kalanzir, kerosene, ko kuma petrol ko wani abu haka. Haka ne? To amma lahira, mutanen da sun ka saba wa Allah da manya-manyan duwatsu, da su ne ake hura wuta. Allah ka kare mu. Madaukakin sarki ya ce as-sabirina, su ne waɗanda suka zamanto masu haƙuri ala ta'ati, akan yi ma Allah biyayya, wa anil ma'siya, masu haƙuri akan barin sabon Allah. Wasadiqina fil iman, su ne masu gaskiya a cikin imaninsu. Wal qanitina, masu biyayya, almuti'ina lillahi kenan, masu kankan da kai da yin biyayya ga Allah madaukakin sarki. Wal munfiqina, sa'annan su ne masu ciyarwa, ai almutasaddiqina, masu bayar da sadaka. Wal mustaghfirina, su ne waɗanda suke neman gafara ga Allah, ai bi an yaqulu, su ne masu cewa Allahumma ghfir lana, ya Allah ka gafarta muna, bil ashar, awakhiril layl, a ƙarshen dare, lokacin da mutane suke kwana, su lokacin suke tashi suna neman gafarar Allah. To waɗannan su ne waɗanda Allah ya ma tanadin aljanna, su ne waɗanda Allah ya ma tanadin waɗannan mata masu tsarki, su ne waɗanda Allah ya ma tanadin yarda da amincewa a ranar alkiyama. Allah ka samu a cikinsu. Khasab bin zikiri, mala ya ce nan Allah ya keɓance su da ambato ne, ko ya keɓance wannan lokacin na akhirul layl kenan da ya ce bil ashar da ambato ne, li'annaha waqtul ghafla, domin lokaci ne wanda mafi yawancin mutane suke rafkana. Ma'ana lokaci ne wanda kowa ke zuwa ya shagala, ya kwanta, ya ta ba da kwana. Wa ladhatun nawm, kuma lokaci ne wanda bacci yake daɗi ƙwarai. Ka san yanzu ƙarfe 11 in ka ka kwanta, in bacci ya ɗauke ka, da an kai ƙarfe 1, ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3, ya kake ji lokacin nan? Lokacin nan ka gangara ba da gishiri, ka gangara, ka wani sukutuba, wani wata ƴar gangara nan, ka gangare malam. Ka an yi sa'a, aka yi ma rishin sa'a, kai a can warkin ga alaji na ya zo da zakkai, ana ta basuwa, an ɗauko miliyan 10 za a baka, sai a zo a ce tashi tashi, lokacin sallah. Daidai da abu kama miliyan 10, sai a tashe ka lokacin suru ya yi. Sai ga mutum ya tashi yana ta tsuki, ya ta hushi laya da abin miliyan 10, ya ga miliyan 10 cikin bacci, wai shi za a bashi miliyan 10 an tare shi. Abin da ko an baka miliyan 10 din ba ganin su za ka yi ba, bakin ganin ka da su cikin me, cikin bacci. An baka miliyan 10 ka damƙe hannu biyu da kyau da kyau, sai a tadda mutum, sai ga ya tashi hannu shifke, kana la ɗaya ga shiru, a ina kuɗi na, wani kuɗi, wani kuɗi malam. To wannan lokacin ne su kuma waɗannan masu neman gafara Allah suke tashi suna roƙon Allah maɗauki sarki. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yake cewa Allah maɗauki sarki yana saukowa saman duniya a sulusin dare, wato ɗaya bisa ukun ƙarshe na dare. Allah zai sauko, shi ne wanga lokacin ya zo saman duniya, sai Allah ya ce ina mai roƙo in bashi, ina mai tambaya in bashi abin da yake tambaya.
Haka a lokacin ne su suke tashi suna roƙo, yayi daidai da lokacin da Allah ya zo yana tambayan mai so a bashi. Dalilin kai lokacin kila muna ta kwana ba mu san inda muke ba. Allah ka sa mu dace. Malam ya ce, walamma kanat ash-shubuhat laha anwa'un, yayin da shubuha ya zamanto tana da nau'uka daban-daban. Wa qad zakara fi ma taqaddama, ko wa qad zukira, hakika an ambata, fi ma taqaddama, game da abin da ya gabata, minha, daga cikin wannan shubuhohin, shay'un, wani abu, wa fi ma ya'ti, sannan abin da zai zo nan gaba, ashiya'un kathira, waɗansu ababe ne masu yawa, min shubuhatil yahudi wan nasara, na daga cikin shubuhohi na Yahudawa da Nasara. Athbata Allah tabaraka wa ta'ala fi hadhihi al-aya, wanda Allah madaukakin sarki yake so ya tabbatar mana da waɗannan abubuwa a cikin wannan aya alkarima mai girma. Shahadatuhu wa shahadatul mala'ika, shaidawar Allah da shaidawar mala'iku, wa ulil ilmi, da kuma shaidawar ma'abota ilimi. Me suke shaidawa? Bi tanzihihi, suna tsarkake Allah madaukakin sarki, an jami'i shubuhati, akan dukkanin ababen da ya zamanto shubuha ne, allati yansibuha ilaihi al-kufar, wanda kafirai suke jingina su zuwa ga Allah, al-mushrikuna, wanda zamanto mushrikai ne, wa ahlul kitabi, da kuma ahlul kitabi. Fa qala ta'ala, sai Allah ya ce:
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
Gaskiya ne.
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Allah ta'ala ya ce, shahidallahu, Allah ya shaida, baina khalqihi, a tsakanin halittunsa, bid dala'il wal ayat, wato bayyana, madaukakin sarki ya bayyana ma li khalqihi, ga halittunsa, bid dala'il, ya zo da dalilai, wal ayat, da ayoyi waɗanda ya zamanto suna nunin annahu la ilaha, lallai ne babu wani abin bauta, la ma'buda fil wujudi, babu abin bauta a cikin wannan rayuwa ta duniya, bi haƙƙin bauta ta gaskiya, illa huwa, sai dai Allah, sai dai shi Allah shi ya fi cancanta a bautata masa. Ibnu Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa a ƙarƙashin wannan aya da kuma aya da ta zo a cikin Suratul Baqara, Ibnu Abbas ya ce akwai waɗansu ababe guda biyar, duk wanda ya yi su to shi ya fi cancanta a bautata mai. Wanda ya yi waɗannan ababen shi ya fi cancanta a bautata mishi. Idan muka koma Suratul Baqara, madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ya ku wanda na imani, ya ku mutane, ku bautata ma ubangijinku. Kaga nan me ya kawo? Sigarwa ya kawo? Ubangiji ya kawo kai tsaye. To amma ina abubuwan suke? Sai ce allazi khalaqakum, wanda ya halice ku, wallazina min qablikum, ya halici wanda yake gabaninku, la'allakum tattaquna, domin ku ji tsoron sa. Abu na farko kenan. Abu na farko shine me? Allazi khalaqakum, ko wanda ya halice ku, wallazina min qablikum. Wa ya halice mu? Wa ya halitta? Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. Da zaka tambayi kafirai da mushrikai wa ya halice samai da kasai, za su ce maka Allah ne. Dan adam in ka tambaye shi wa halice shi, zai ce maka Allah ne. Allazi khalaqakum, wanda ya halice ku, wallazina min qablikum, ya halice wanda ke gabaninku, la'allakum tattaqun, domin ku ji tsoron sa. Kaga na farko kenan. Na biyu sai ce me? Allazi ja'ala lakumul arda firashan, wanda ya sanya mu kaza ta zamanto shimfiɗa, was samaa bina'an, ya sanya muku sama ta zamanto sama. Abu na nawa kenan? Na uku. Wa anzala minas sama'i ma'an, sa'annan ya saukan muku da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, dalilin wannan ruwan sai ya fitar muku da tsiro da 'ya'yan itace don su zamanto arziki a gare ku. Guda biyar. Sai ce fala taj'alu lillahi andadan, kar ku kuskura ku sanya ma Allah kishiya, wa antum ta'lamun, alhali kun san Allah baya da kishiya. Waɗannan abubuwan guda biyar Allah ya halice ku, Allah ya sanya ƙasa ta zama shimfiɗa, Allah ya sanya sama ta zamanto gini, Ya saukar da ruwa daga sama, ya fitar da tsirrai dalilin wannan ruwan. Duka waɗannan abubuwan guda biyar, wake yin su? Banda Allah, wake yin su? Waye sai yi su bayan Allah? To in har Allah ne shi kadai ya isa ya waɗannan abubuwan, don haka babu wanda ya fi cancanta a bautata masa sai wa? Sai Allah. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Allah ya ce wal mala'ikatu, haka nan mala'iku su ma sun shaida, bil iqrar, sun yi iqrari. Wa ulul ilm, waɗanda Allah ya baiwa ilimi su ma sun shaida, min al anbiya, daga cikin annabawa, wal mu'minuna, da mu'minai, bil i'tiqad, sun shaida da i'tiqadi a zuciya, kudircewa a zuciya akan lallai ne Allah shine abin bauta. Wallafu, sa'annan kuma sun shaida da furci da bakinsu da suka yi. Qa'iman, Allah shi yake tsaye, bi tadbirin, da jujjuyawa, masnu'atihi, na abubuwan duk yake aikatawa. Wa nasabahu ala al-hal min ad-damir al-waqi ba'da illa, wannan nahwu ne fi khabari ash-shahadati bihi amrayn, al-wahdaniyyah wal qiyam. Madaukakin sarki shi yake tsaye da kadaituwarsa shi kadai, babu wani Allah bayan Allah. Ko akwai? Akwai wani Allah bayan Allah? Law kana fihima, law kana fihima, da a ce cikin sama ko ƙasa akwai alihatun, waɗansu alloli, illallahu, wanda ba Allah ba, sai Allah ya ce me? La fasadata, ko da sun lalace. A ce sama akwai wani Allah banda Allah namu wanda muka yarda da shi, haka a cikin ƙasa a ce akwai wani Allah banda Allah namu. Sama in akwai wani Allah, sai wanda Allah ya ce to ayi ruwa Nijar, wancan Allah ya ce a Burkina za a ruwa, ya ce duk ba a yi musu ruwa, Faransa za a ruwa. Wancan ya ce a kai ruwan ma gaba ɗaya ba a yi, duk kowa ya zauna babu ruwa. Ai la fasadata, da Allah lalace. In babu ruwa ai babu lahiya. Waje Allah min alma'i kulla shay'in, kulla shay'in. Allah ya ce komai, duk abin da ka sani, Allah ya ce mun sanya mai rayuwa ne min alma'i, daga ruwa. Mota ba a sa mata ruwa? Bar mota ka sa mata ruwa, ka tuka ta daga nan zuwa nan bakin Place Publique, ka tsaye ruwan da ke cikin radiator, hauta daga nan Place Publique ka gani, dan ba ta ci maka wasu ƴan kuɗin kuɗi ba. Babu abin da ke rayuwa babu ruwa, komi sai da ruwa. To waɗannan duka sun shaida kuma Allah ya yi tsaye da jujjuya al'amuransu bilqis, da yin adalci. Wal amilu fil hal ma'ana al jumla ay bil qist, Allah ya tsayu da adalci, bil adl. La ilaha illa hu. Kaga sai Allah ya ƙara maimaitawa. Can cewa yi shahidallahu annahu la ilaha illa huwa, nan kuma sai Allah ya ƙara maimaitawa yace la ilaha illa huwa. Ma'ana Allah na tabbatar muku ha ku sani cewa fa babu abin bautawa da gaskiya da cancanta sai Allah madaukakin sarki. Ai karrarahu ta'kidan. Mala yace Allah ya maimaita shi ne saboda ya ƙarfafa wannan zancen. Al-aziz, Allah shine mabuwayi, fi mulkihi, a cikin mulkinsa. Al-hakim, haka nan mai hikima, fi sun'ihi, a cikin duk abin da ya aikata. Fal izzatu, ita buwaya, tulazimul wahdaniyya, tana tulaimul wahdaniyya, tana daidai ne ga wanda yake shi kadai. Idan aka ce kai kadai ke da ikon kaza, to ka buwaya, ka buwaya. Kai kadai ke da ikon kaza, ka buwaya. Kuna cikin mota, wa ke jaye da mota? Direba. Yanzu wanda ke zama banza shi ma zai zo ya tuƙi? Dole dai wanda ke bisa gidon, wanda ke riƙe da volume ke shi a direba. Yanzu sai wanda ya gara ma yi da ku, in kun ka cika shi da hayaniya, sai an kai gangaren ba da gishiri, ya ga hanya ya ce ba nan za a yi ba, nan za a yi, cikin rami za a yi. Tun da yanzu shi a riƙe da komai, shi an mabuwa idan da sai a koma ba da haƙuri ko sai an yi ba a yi tsalan shi da Allah ya haƙuri karwa mana asiri, bari mu ne mu kai gida. To da haka duk wanda ya zama to shi ke riƙe da abu shi kadai, banda shi babu wanda ke riƙe da wani abu, to wallahi buwayayye ne. Dan sai wanda ya gara mai yi da wannan abin, in bai gara babu wanda zai yi. Babu irin zanga-zangan da ba mu yi ba akan a kori Faransawa daga Nijar. An kore su? Tambaye ku ne, an kore su? Sun hita? Ai ba su hita ba. Lokacin da mai girma Cani ya zo ce walfauru Da gaggauta ai waje sun tsaya. Ai yanzu da yake shi ke riƙe da matsayi, ai ko ba a so dole a ce da miji iya abba, ko dole a ce da miji iya abba, dole a hita, kuma an ga hita yau ana ina an bar gari. To duk wanda ke riƙe da abu shi kadai, abin da mala yake nuna muna nan shine ma'ana shi ke da buwaya, sai wanda ya gana mun yi da wannan abin. Duk yadda ka gana kake so kai ba ta yiwa, amma shi wanda yake so haka nan zai gudanar da wannan abin. To haka Allah yake, tunda Allah shi ke da mulkin kowa, shi ya halicci kowa, shi yake da ikon kowa, shi yake juya komai da kowa. To da haka lokacin da ya gina ma sai ya kashe ka. Eh, lokacin da Allah ya gana ma ya ce ka mutu, to ran nan za ka mutuwa. Eh, magana wai sai an jima, sai gobe, sai bari, a'a, yau Allah ka san ka mutu, wallahi ba ka iya tare yau. A'a, Allah bai son ka mutu sai nan da shekara 80 sai ka kai su, ko da duk duniya sun taru sai ka mutu, to baka mutuwa. Radda Allah ya ce za ka mutuwa, ran nan ne za ka mutuwa. Allah ka samu cika da imani. Mala ya ce wato tula'imul qiyamu bil qisti fa ata bihima, Allah ta'ala ya zo da waɗannan abubuwan guda biyu ne li taqriril amrayni, domin ya tabbatar da abubuwa guda biyu ala tartibihim, ala tartibin, bisa ga tsari. Zakarhuma, haka ne ya ambace su. Fa'idatu, mala ya ce ga wata fa'ida da zai kawo mana. Kad warada fi fadli hadhihi al-aya, an samu a cikin falala na ita wannan aya, annahu alaihi salatu wassalam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana kala, yana cewa yuja'u bi sahibiha yawm al-qiyamah, za a zo da mutumin da yake karanta wannan aya ranar alkiyama. Fa yaqulu Allahu azza wa jalla, sai Allah madaukakin sarki ya ce inna li abdi hadha indi ahadan, bawana wanda yake karanta wannan aya yana da wani alkawali da yake tsakanina da shi. Wa ana ahaqqu biman wafa bil ahadi, ni ko ni ne mafi cancanta cika alkawali. Adkhilu abdil janna, cika alkawali na, ku shigar da bawa na aljanna. In mutum na karanta wannan aya, to dan aljanna ne, ƙarƙashin wannan hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam: shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa al azizul hakim. Allah ya ce akwai alkawali tsakanina da bawana, ni ko ni ke cika alkawali. Don haka yau zan cika alkawalin nan da ne mu bawana, shine ku shigar da bawana aljanna. Allah ka samu aljanna. Wa huwa dalilun, mala ya ce wannan dalili ne ala fadli ilmi usuluddin, akan falala ilimi na abin da ake ce ma addini, wa sharafi ahlihi, da kuma ɗaukakan masu ilimin addini. Da haka yake daga cikin abin da muke ƙara ba da goyon baya da gudunmawa na yin addu'a mai muhimmanci ga wannan gwamnati. Don wannan gwamnati ta san darajar malamai. Yanzu duk abin da za a yi sai a ce ku je wajen malamai. An san darajar malamai kuma an ba su darajarsu. Sai dai malaman da suka zub da darajarsu, to wannan kuma can ta rage gare su. Amma wallahi wannan gwamnati, ina gaya muku, kar ku ce na koma kuma abin ko, amma zancen gaskiya ne a faɗe shi. Wannan gwamnati kan ta yarda da malamai ƙwarai. Duk wanda zai yi magana cikin wannan gwamnati sai ka ji ya ce in ba dan malamai da suka tashi tsaye da addu'o'i ba, da kaza ya faru. Haka ne kenan, ta san su a yi darajar, ta san malamai. To da haka muke ƙara kira malaman nan kuma a ƙara darajar su. Duk abin da ya shafi addini, duk abin da ya shafi mas'ala ta addini, duk abin da ya shafi mas'aloli na addini, to gwamnati ki yi ƙoƙari ki hannun tashi wa malamai. Kuma malamai wanda ake ce ma malamai, ba malamai masu son rai ba, don akwai malamai an son rai, akwai wanda suke kare darajarsu, akwai wanda su girman su ne da martaba suke karewa, ba addinin suke karewa ba. To a ɗauki abin nan a jingina shi ga waɗanda ake ce ma malamai. Duk abin da ya shafi addini ne, in aka tunkaro ka da wani abu ko aka tunkaro ki gwamnati da abin da ya shafi addini, ce musu ku tai wajen malamai, mu ba namu ba ne, ku tai ga malamai can. Da haka ga yanzu a cikin assises kinka da aka yi, wato wanga zama da aka yi na taron ƙasa, har an ɗauki shawara, an ɗauki mataki akan cewa kotuna, ma'ana justice kenan ko justice inda ake shari'a, sai an kai malamai can su ma wajen wannan shari'a. Don duk abin da ya shahi, misali aure da wani wane ne wanda ya shahi addini, in ga alƙali Wanda ya karanci turanci da loi, me ake ce mata? Eh? To tuna mi mana. Eh? Droit, wanda ya karanci droit international ko droit wace shegantaka ce, to akwai wanda ya karanci droit islamique. Eh, dan ka san da an yi motsi sai a ce akwai droit de l'homme, droit de l'homme, wai akwai 'yan droit de l'homme. Kai ka ji shegantaka, ɗan droit de l'homme, wai dan shegantaka kuma ɗan droit de l'homme. Yanzu bari dai kasu ce na shiga gonarsu, amma da na yi musu ɓararraki su ma ɗan droit de l'homme. Ai babu wata droit de l'homme wadda ta wuce abin da musulunci ya baka. Musulunci wallahi ya ba kowa kariya. Ɗiyan nan da kuke gani da Allah ya ba mu, wallahi Allah ya gaya mu da haƙƙinsu a kanmu. Ai ba ta kai sai wani bature, wani mai shan kunne, wani sakare mai tsari da tsaye. Kai, Allah ya ji kan Baba Tanja, Allah ya gafarta Baba Tanja. Aka zo ana magana in za a cin abinci, in za a shiga guri kaza sai an wanke hannu, sai an yi kaza. Baba Tanja ce, "Ai yo, mu daga sallah biyar ga ini, mu za a gwada ma wanke hannu? Mu daga sallah biyar ga ini, duk ini sai mun yi sallah so biyar, sai mun wanke hannu, mun wanke kaza, mu za a gwada ma tsafta?" A gaskiya ne. To wanda ka sallah so biyar ga ini sai yayi alwala, a gwada mai tsafta? Akwai wanda kai tsafta? Ai ba gwada mana tsafta. To sai mutum wai ya je ya ɗauko wani turanci shi can banza da yohi, can wani abu can na banza wanda baka san kai ne ba, wai shi ne zuwa ya kawo maka yau cikin société kika, cikin mutanen da kake rayuwa da su, ya kawo wani abu can na mutane. A ce wai a cikin ƙasar Nijar, ƙasar Nijar, wai a ce wai za a karantar da kai wai ɗa yana da ‘yanci ya kai ƙara uban shi.
Il a des droits, il a des droits.
Kaga mutum ya zo maka da wani mugun madubi zuwa maka,
Oui, oui, il a des droits,
il a des droits,
il a des droits.
Wai c'est quel droit là? Wace irin, wani irin matsayi kai da kai ɗa ubanka ya aihi tun kana cikin ciki, kai tun baka ma san komi ba, tun ba kowa kake ba, ba a san ka, kai da kanka baka san kanka ba, uwayenka ma ba su san ka ba. Uwarka ta zo ta ɗauki cikinka wata 9, kana cikin cikinta tana kula da kai. Ubanka na kula da kai, yana kula da uwar nan taka, har aka zo aka haife ka, bai bar kula da kai ba, har ka girma, wai yanzu ka yi haƙori 36, maintenant idonka ya buɗe, yanzu ka san waye j'ai des droits. Wai yanzu kai ka san kana da ‘yanci. Har mutum dan rishin albarka, wai ya iya kai ƙara uban shi ko ya kai ƙara uwan shi. Ai babu albarka. Wajen wa za ka kai ƙara ubanka ko wajen wa za ka kai ƙara uwarka? Duniya wa a gare ka wanda ya wuce su? Ai ba ka da wani mutum wanda ya wuce su. Balle ka ɗauki ƙara wai ka ce wai ka kai ƙara ubanka, to a liƙe shi. Bari shege an ka liƙe uban kai mu ga inda za kwana. Da an kai uban nan aka liƙe, sai ga hoye sumi sumi ya dawo kuma gidan da uban nan ya aje uwa sai kuma nan zai koma, wai ya shigo, "Mamma, ina tuwo?" "An tuwon hilaniya." Wai ɗan droit de l'homme shi zai zakkuwa kuma sai ya ce, "Oui, ai yana da ‘yanci." Kuma shi ɗan droit de l'homme kenan bai san duka shekarun da ka yi ƙarƙashin mahaifinka yana kula da kai, yana ci da kai, shi bai taɓa sanin ka ba. Yau ɗai ne ya san ka. Yau ɗai ne da wata hayaniya ta bulo, yau ɗai ya san ka. Don haka yanzu zai baka kariya. Eh, yana da ‘yanci ya baka kariya. Duk shekarun da ka yi, mahaifinka da mahaifiyarka suna kula da kai. Baka da lahiya, su za su kai ka likita. In baka ci abinci ba, mahaifiyarka ba ta cin abinci. In baka sha ba, ba ta sha. In baka yi bacci ba, ba ta bacci. Haka ta rayu har ta kai wani matsayi na rayuwa. A yanzu wani sakare da guntun kashin shi zai zo, wai shi ne, wai ya hi mahaifiyarka ‘yanci a wajenka. Babu albarka. Allah ka shirya da mu. Don haka yake cewa ilimi na addini, asalin ilimin addini, a san ilimin addini da kuma darajar masu ilimin addini, a girmama su, a kimanta su. Duk mutumin da, wallahi, duk mutumin da ya haddace Qur'ani, wallahi malami ne. Bari ɗauka shi ɗan shekara 10 ko shekara 12, wallahi malami ne. Ba ni ya ce ba, Allah ne ya ce duk wanda Allah yake zaɓen wanda ya ga dama ya bashi. Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Allah ya ce mu muke zaɓen bayi daga cikin bayanmu, mu ba su littafin mu. Da haka duk wanda kaga ya haddace Qur'ani, Allah ne ya zaɓe shi ya bashi. Sannan kuma Allah ya ce bal hiya ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilma.
Ayoyi ne bayyanannu wanda muka sanya su a cikin kirazan wanda muka baiwa ilimi. Wa aka baiwa ilimi? Wanda ya karanta Qur'ani. To mun wayi gari wasu shekaru a Niger ba ilimin ba Alqur'ani ne ka haddace ba. In ka haddace Qur'ani, ka hada da kutubu sita da su Muwatta Malik, ka haddace su Musnad Imam Ahmad, Musnad wane ne, ka haddace duka, ba a consider ka cikin masu ilimi, saboda wai baka iya zuwa ka zauna ka yi minti 3 kana turanci ba kawai, dan baka iya yaran munafikai ba, shikenan. Tunda kai baka iya munafici ba, babu ka cikin masu ilimi. Amma inda ka iya munafici, to Allah saka cikin masu ilimi. Allah ya sauƙaƙe. Malai yake cewa wa ruwiya an Sa'id bin Jubair, an ruwaito hadisi daga Sa'id bin Jubair annahu ya ce kana fil Ka'bati 360 sanaman. A cikin Ka'aba akwai, lokacin da kafin manzon Allah ya zo, a cikin Ka'aba akwai gumki 360, gunki 360 ke cikin Ka'aba. Falamma nazalat hadhihi bil Madina, yayin da Allah ya saukar da wannan aya a cikin Madina, kharratil asnamu allati fil Ka'bati sajida. Sai gumakan da ke cikin Ka'aba, lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, ko da aka zo sai aka iska gumakan duk sun yi sujuda, duka sun yi sujuda gawa? Ga Allah madaukakin sarki. Kharratil asnamu sajida, suka kawai suka yi sujuda. Wa min shubuhati, malai ce yana daga cikin shubuha kuma da'awa ahlud diyanat, kirkire-kirkire da ikirare-ikirare da ma'abuta addinai al'ukhra na daban suke yi, innahum ala shay'in, wanda suke cewa ai su ma suna bisa wani abu ne, mithlul Yahudi wan nasara, kawar misalin Yahudawa da Nasara. Faradda zalika, sai Allah ya maida musu martani ga wannan. Qala Allah ta'ala, sai Allah madauki sarki ya ce:
إن الدين عند الله الإسلام.
Gaskiya ne.
وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Allah ya ce inna dina al-murdi, addini wanda Allah ya yarda da shi abota mishi, inda Allah ya wajen Allah, al-islam shine musulunci, shine addinin da Allah ya yarda. Wa man yattabi' ghayra al-islam dinan, haka ne?
ومن يبتغي
Wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa. Shine addini a wajen Allah, musulunci kawai. Ai mala ya ce bi ma'ana ash-shar'u, wadda cike shari'a ce, al-mab'uth bihi ar-rusul, wadda Allah ya ko manzanni, al-mabni ala tauhid, wanda aka gina akan tauhidi. Wa fi qira'ati bi fathi hamzatin, a wata qira'a ana yi ma hamza fataha ne, an maimakon inna dina sai a ce anna dina. A gane ko? A cikin wata riwaya a ce inna dina inda Allah al-islam, ko anna dina inda Allah al-islam badala min annahu. Wa makhtalafa alladhina utul kitab, Allah ya ce waɗanda aka bai wa littafi, su ne Yahudawa da Nasara, ba su yi saɓani fi dini, game da al'amarin addini ba, alladhi huwa al-islam, wanda shine musulunci, bi an wahda ba'd kufr wa kufr wa kafar, bi an wahada ba'd wa kafara ba'd. Daga cikin su aka samu waɗanda suka kaɗe ta Allah, suka yarda da musulunci, kamar su irin su Abdullahi ibn Salam, da kuma waɗanda su kuma ba su yarda ba, suka tsaya akan kafirci. Ai Allah ya ga mana a cikin suratul Bayyina: lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina, sai ce me? Hatta ta'tiyahumul bayyina. Ai waɗanda ne kafirta daga cikin Ahlul kitabi, su ne Yahuda Nasara, ba su kiya ba, suka kibin addini, suka kiyar rara addini, masu rarrabuwa. Allah ya ce hatta ja'atuhumul bayyina, sai da hujja bayyananniya ta zo musu akan cewa musuluncin nan fa shine addini. Allah ya ce ba su rarrabu ba, ba su kiya ba, ba su yi saɓani ba, illa min ba'di ma ja'ahumul ilm, sai bayan da ilimi ya zo musu, bit tauhid, na kaɗai ta Allah, bagyan min al-kufri, wai saboda dai zalunci na kafircin da aka gare su, bainahum, a tsakanin su. Ai makhtalafu, mala ya ce ai ba su saba ba, illa al-baghyu bainahum, sai dai zaluncin da yake tsakanin su, la li ghairihi, ba da wani su ba. Fa aqiba bi jaza'i mithlu amalihim, sai Allah ya hada saboda sakamakon abin da suka aikata. Fa qala, sai ya ce: Wa man yakfur bi ayati llahi, musani duk wanda ya kafirce ma ayoyin Allah, to fa inna Allah sari'ul hisab, Allah shi mai gaugawan hisabi ne, ai almujazata lahu, wanda zai saka ka musu ga abin da suka aikata. Abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu ladan shi, wanda ya zama to na kuskure ne, Allah ya gafarta muna. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم امنا في اوطاننا واصلح ائمتنا ولاة امورنا، ووفقنا لهم لما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وصلاتنا وسائر عباداتنا. اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم يسر لنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.